Ubangiji subhanahu wataala yana ta yin haka, ya dinga aiko annabawa alaihimus salatu wassalam da manzanni suna ta zuwa, amma fa share fage suke, ana rainan hankalin ɗan adam. To amma akwai annabi alaihi salatu wassalam, shine na ƙarshe, kowanne ya zo share masa fage yake. Shine annabin wanda darajarsa ta kai alaihi salatu wassalam, kafin ya zo, kafin a aiko shi, in ka ba da gaskiya da shi imanin yayi kuma sai ka shiga aljanna. Shine annabin da alaihi salatu wassalam kafin ya zo dukkanin annabawa da manzanni alaihi salatu wassalamu Allah baya ba su manzanci sai sun ba da gaskiya da annabi alaihi kafin aiko shi. In ka karanta Qur'ani, wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Sai kowane annabi ya yadda cewa ba da gaskiya da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma idan ya bayyana zai bi shi, ya taimake shi, ba da gaskiya da shi, ya taimaka masa. Sannan Ubangiji sai fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin, ku shaida ni ma shaida ne tare da ku. Sannan aiko annabi da shi annabi alaihi salatu wassalam. To wannan annabi mai tarin albarka shine tamma ma'anahu wa suratu sumastafahu habiban bari'un nasami, shine komai nasa ya cika, karansa ya kai tsaiko alaihi salatu wassalamu, wato ya cika, ya haura 10 ba ma tara ba, za a ce wai tara ke bai cika 10, shi ya haura 10 alaihi salatu wassalam. Ladabi na biyu shine bacci da wuri da sammako, annan wal mubakkir, domin doguwar hira da rashin bacci da wuri mudirrun bisiha, yana cutar lafiyar mutum. Mafi yawan maradul ka'aba, wato rashin lafiya ta damuwa, mafi yawa daga ƙarancin bacci yake faruwa, shi ke haifar da shi. Wannan wanda mafi yawan duniya yanzu birane duk a haka suke samun kansu. Sannan yakan gajiyar da rashin bacci da wuri kan gajiyar da dukkan gaɓoɓin mutum, yakan gajiyar da wato jijiyoyi masu aika da saƙo duk sukan gaji. Sannan kuma yana hana mutum samun albarkar sammako, domin annabi alaihi salam ya ce inna Allah ja'ala rizqa ummati fi bukuriha, Allah ya sanya arzikin al'umma ta cikin sammako. To mutum ba zai iya ba, da ya cinye lokacin. A lokacin da ya bacci daga ƙarshe ɗin nan, daidai lokacin da zai tashi yi sallah, to lokacin ya shiga cikin zango mai zurfi wanda baccin yake da nauyi, sai ya kasa tashi. Sannan kuma zai jawo masa kasa samun sallar asuba a kan lokaci. Saboda haka a cikin tarbiyyar annabi alaihi da ɗora al'ummarsa mu kenan, sai ce burika li ummati fi bukuriha, an yi wa al'ummata albarka a cikin sammakonta. Saboda haka ake son a yi bacci da wuri. In aka yi sallar isha to hira kuma ta ƙare, sai dai inda iyali ko an yi baƙi za ka zauna da su a ɗebe musu kewa, ko kana da wata sana'a wadda abokan sana'a suka zo za a yi, to nan shari'a ba ta hana ba. Amma zama molanka a yi ta hira a cinye dare irin yadda ƙasashen turawa suke, kuma wannan dafin ya gangaro ya shigo ƙasashen larabawa, kuma ya taho ya shigo mu, sai ƙananan yara ba sa bacci sai su kai ƙarfe 1, ƙarfe 2 ba a yi bacci ba. To ba saboda haka ba za a samu cikakken baccin da ake buƙata ba. Amma in aka yi bacci lokacin da ake da, wato lokacin da yake da sammako, mutum ya kwanta ya bacci, to in Allah ya da in ya tashi da asuba sai ya ji shi kamar ingarman doki. Da can duniya kusan haka take, da ake kan tarbiyyar annabi alaihi ake bacci da wuri, daga an yi isha shikenan aka ci abinci, duk jama'a su je su kwanta. Da asuba sai a tashi ga mutane kowa kamar ingarma. Amma muddar mutum zai tashi da asuba yana so ya koma kuma ya sake bacci, to ba magana, an samu tawayar bacci. Ko da rana yana harkar kasuwanci, ko yana aiki, ko yana karatu, gyangyaɗe dinga fusge shi, to baccinsa bai ishe shi ba. Sai suka ce in so samu ne ya ƙara minti 30 akan baccin da ya saba yi. In bai masa magani ba to ya ƙara minti 90, wato ya ƙara 60 a kai sai zama 90.
To in ya ci gaba da yin haka, to kuma sai a bincika, wataƙila akwai wata rashin ko kiwo ya ce tare da shi, baya motsa jiki, baya kaza, baya kaza, shikenan kuma ba shi da wata manufa da ya saka a gabansa ta rayuwa da yake so ya cin mata, sai dai ya zama a rubuɗu kunu kurin ici isha ya kwanciyarsa, to ko zai lafiya ba. To wannan kenan. A cikin hadisin da yake Bukhari da Muslim sun ruwaito, yana cewa annabi Abu Hurairah radiyallahu anhu cewa manzala mai tsira da manci Allah kayan ne karahun nauma qabla salatil isha wal hadisa ba'daha. Yana kin ai bacci kafin sallar isha, ko yana kin ai hira ai zance bayan an idar da ita, aje a zauna ai ta yi. To hankali ake sai inda dalili kawai. Sannan baccin rana bai fiya ba wa mutum nishaɗi da abin da jikinsa yake buƙata ba kamar na dare, domin Allah ya sanya dare ne saboda wannan, komai yana kwanta, komai yana tafiya. To wannan shine ladabi na biyu.
Sannan abu na biyu, akwai kuma halayen da Allah ya fi karɓar addu'a a cikinsu. Na farko, babu inda Allah ya fi karɓar addu'a irin a cikin sujjada. Shi yasa annabi ya ce bawa ya fi kusa da Allah lokacin da ya sujjada. Saboda ku dinka yin addu'a a cikin sujjada, a nan ne sai Allah ya amsa mu. Kai an ce ko addu'a sharri ce za ka iya yi a sujjada. Ko tsine wani a sujjada za ka iya yi, zalunci za ka iya yi. Duk abin da kake so, ali ali, duk abin da kake so, idan ka ɗora goshinka a ƙasa ka gaya wa Allah, da wuya ka ɗau goshinka Allah bai baka shi ba. Ba ma ka yadda na sha gaya muku, ka ɗora goshinka a ƙasa ka dinga karanta rabbana atina fid dunya hasana. Idan wata mace ce ka gani kake so ka aure ta, ake so a gwabce ka, sa goshinka a ƙasa, ita rabbana atina shi ita kai naira, billahi allazi sai ka aure ta. Amin amin. Duk abin da ya ga muku wannan ni na gwada, mujarrabin ne, na jarraba na gani. Duk abin da kake so idan ka sa goshinka a ƙasa kawai ki Ubangiji, wallahi sai ya baka. Musamman idan kana yin rabbana atina, in rashin lafiya ce ta dame ka, da ka ɗora goshinka kawai ka kudure ga niyyar da kai don ita. In wata harkar ciniki ne har kalla ta kasa, kudure ka yi da wannan niyyar kana so Allah ya buɗe maka. In waɗansu maɗuɗan kuɗi ne kake so su zo, in addu'a ka yi ka kulle wannan, za ka ga Allah ya baka. A taƙaice mahallin addu'a, wato mahallin sujada, muhalli ne na amsa addu'a.